Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna A Dalilin Kishiya, kashi na 75 na marubuciya Sakina Yazid, wanda ni Mama ne nake karanto muku. Tunda suka sauka a Saudiya, duk wata damuwa ta yayi sosai, ta ji daɗin tafiyar nan. Haka za su kwana su wuni suna ibada. Bayan sati 2 sun gama duk wata ibada ta umara, har sun ɗan huta sun zaga gari. Bai ce su yi komai ba, don haka ita ma bata ce ba. A inda ya santa ya san ba za ta taɓa faɗa mishi ba. Don haka ranar da za su tafi, da yake jirgin yamma za su hau, ya ce su je siyayya. Wani shago suka fara shiga na kayan sawa. Ya riga ya gaya mata ba za su yi siyayya da yawa ba. Don haka baya ta zaɓa guda biyu da kuma material guda ɗaya. Ya dube ta ya ce, "Ki zaɓar wa kanwarki mana." Ta yadda dariya ta ce, "Kai da za a yi wa kwalliyar, ai kai za ka zaɓa." Ta matsa ta bashi waje, don haka dole ya zaɓa da kanshi. Haka suka ɗan zagaya suka sayi kaya kaɗan, da yake da yamma za su tafi, suka koma masaukin su. Sai da suka koma sannan ya dube ta ya ce, "Dubai za mu wuce, shi yasa na ce kada mu yi sayayya da yawa, idan muka je can ma yi ko?" Ta kalle shi tana mamaki, ya dariya ya ce, "Inda na faɗa miki a gida ai sai kin san abin da kika ce, shi yasa ne miki shiru. Yanzu ko kin ga ai dole ki bi ni ko?" Dai dariya ta ce, "To na gode, Allah ya ƙara arziki." Ya ce, "Amin." Tasowa daga inda yake da kusa da ita, ya kalle ta ya ce, "Kin fi kyau idan ba kya tare da damuwa kamar yanzu nan." Ta murmushi kafin ta yi magana ya ce, "Ki daina bari komai yana damin ki, Allah yana son ki Rabi, ni ma ina son ki." Ta dariya ta ce, "To a daina damuna sai na daina damuwa." Ya dariya ya ce, "An daina, matar Usman." Suna hanyar airport ne ya kira sau da bayan sun gama gaisa, tana jira ta ji ya ce mata yau ko gobe za su dawo. Ya ce, "Yanzu za mu wuce Dubai, sai nan da kwana 10 za mu dawo." Suka yi sallama, ta jefar da wayarta akan kujera. Yanda ya gaya mata magana akan waya ya tafi dama bata huce ba, yanzu kuma yana gaya mata wai za su wuce Dubai su yi kwana 10. Gashi kuɗin da ya bar mata duwa ta riga ta kusan cinye su. Dan tun suna kwana 2 da tafiya aka fitar da ankon bikin ƙawarta, ₦10,000 ta ɗauka ta siya. Sannan ta ɗauki 10,000 ta sayi food plus wanda za ta ba wa amarya. Sauran kuma duk sayi banza su yi hofi. Daga haka ta musu illa. Ta tsaki a fili ta ce, "Ai dama na san tun da ya ɗauki wannan tsohuwar matar tasa sai yanda ta yi da shi." Sai da suka kwana 10 a Dubai suna yawo suna sayayya, ita ma da nata kuɗaɗen da ta tafi da su ta sayi blender, dinner set da kuma tukwane da food plus masu kyau. Canjin kuɗinta kuma ta sayi zoben gwal guda biyu masu kyau. Shi ma ya so ya saya mata sarka, amma saboda ba zai siya wa Sauda ba ya ƙyale ta ta saya. Tunda ta sayar da wayarta ta ce masa an sace, yake jin cewa ko me zai bata za ta iya sayarwa ta yi son zuciyarta ba tare da shawara ba. Suna shirin tafiya Madi ya bugo Abu ya sanar da shi ya gama yi musu oda ɗin kayan gado daga Toki. Ana jiran abban ya faɗi ranar da za a ɗoro kayan. Kawai sai ji ta yana cewa, "Bari na ga ko za mu samu biza zuwa jibi sai mu wuce Toki ɗin ni da momi. Idan na je sai a ɗoro kayan ko?" Suka yi sallama suka ajiye waya. Ba ƙaramin bacin rai sau da ta shaka ba lokacin da ya ce mata za su wuce Toki. Da ƙyar ta haɗiye malolin da yake makogaran ta ce, "Allah ya kiyaye hanya. To daga can kuma sai ina za ku wuce?" Ya dariya ya ce, "Sai Najeriya insha Allah." Suka yi sallama suka ajiye waya, ta ja tsaki ta gyara zama. Sai ka ce masu honeymoon. Sai ana jiran ku dawo sai ya wani ce sun wuce wannan ƙasa. Shi ko kunya ma baya ji. Gashi duk ta riga ta cinye kuɗin da ya bari a durowa akan bukatunta na son zuciya. Kuma tana jin Madu bai isa ta tambaye shi ba. Da yake ma yaran gabaki ɗaya ba sa shiga harkar ta. Ko yaran aka zo kaiwa makaranta sai dai Salim ya shiga mota ya ta danna mata horn har su fito. Na haka jin kanta take yi kamar a prison tunda abban ya tafi ba kula su take yi ba, kuma dama can din ba kula su yake take ba. Sai da suka kwana 7 a Toki sannan suka dawo Najeriya. Da yake ta san da dawo wasu, ta shirya mishi abinci da duk wani abin da yake buƙata. Suna sauka a gidan ya wuce ɗakin momi. Duk kayansa a can aka ajiye mishi da na momi baki ɗaya. Yana ɗakin momi. Yana ɗakin sa momi ta same ta ce, "Sannu da hanya abba." "Sannun mu. Kaga yanzu idan ka tafi wajen Umma Nawara na ba ku sati ɗaya ka huta a can tunda kaga mun daɗe." Ya kalle ta yana dariya, "To ai fa shikenan mun dawo Najeriya, Rabi ta daina suna, yanzu za ta fara korata." Dai dariya ya ce, "Duk cikin so ne, kaga ita da yara duk sun yi kewarka. Babu komai, ka yi mun godiya kawai ka wuce." "Idan mun gode ba za ki fasa kenan ko?"
Sai dai na ƙara maka sati ɗaya, wataƙila isar ka ne sati ɗayan bai yi ba ko? To ban ƙara ba, sati ɗayan dai na karɓa. Ta fice ta bar shi yana mamaki. Lokacin da suka je Dubai da Sauda, ranar da suka dawo ya fara rabon kwana. Ta kan momi sai da ta mita, wai ai a wajen ta ya kamata ya zauna su huta, ba ya je wajen ta ba, amma yanzu ji abin da Rabin ta yi. Duk da ya gaya mata ba zai saya mata waya ba, amma bata taba sa rai zai yi mata siyayya ba. Sai da ta ga ya gama ba ta tsarabar ta baya guda uku, set ɗin sarka da ɗan kunne fashion masu kyau da agogo, sannan da takalma guda uku. Ga turarurruka, kayan bacci duka ya haɗa mata su a wata traveling bag mai kyau ya bata. Ga yaran ma an siyo musu kaya kowa kala uku da takalmi, sannan momi ta siyo musu kayan wasa da chocolate. Ta ji daɗi saboda kayan da gani duk masu tsada ne. Sai dai kawai tasowa ce wayar ya bata. Ta ga kwamfuta a kayansa sabuwa dal. Ta zata kan shi ya siyo, don haka tana ta tsara yadda za ta yi ya bar mata, kawai sai ta ga ya bawa auta. Sai da suka yi sati 2 da dawowa sannan furnitures ɗin Abba suka zo. Akwai wani ƙaramin gado da Madin ya haɗo da shi wanda shi irin na turawa ne, ba shi da girma sosai. Madubi ma shi ma haka, sannan ɗan tebur na karatu wanda har an riga an biya kuɗin. Ranar Lahadi momi ta shirya ita da auta da Zara. Ahmad ya tafi kai su Jigawa, sai a lokacin Madi ya gaya wa Abba momi ya siyo wannan gadon. Ya ji daɗi kuma ya yi mamaki kuma ya sa masa albarka. Wani lokutan yana kishin Madin yanda yake ji da momi, yake son burge ta, kuma in ya tashi sai ya burge kowa ma. Nan da nan aka kawo kaya aka fara aiki, har wallpaper aka saka, aka canja mata labulaye da kafet ya sa mata. Teburin karatu shi ma aka jera shi a wajensa, aka ɗora yar fitila a kai. Khalifa ne ya sake jera mata kayanta a wardrobe kamar yadda take so, sannan ya kunna turare. Nan da nan waje ya ɗauki kamshi. Sai wajen 5 na yamma suka da lokacin Khalifa ne kawai a gidan. Tana shiga falon ta ce, Khalifa, ka san turaren da aka kunna idan na sayarwa ne, ai sai ka biya ni wannan irin barna haka. Ya dariya ce, yes mommy, zan biya, na saya wa mama na ne ai. Tana buɗe ƙofar ɗakin ta tsaya bakin ƙofar tana mamaki, ta ma rasa me za ta ce. Ita ga baki ɗaya Abba ta kawo, duk da ta san ba irin waɗannan gadajen yake sayarwa ba, amma dai shi ta kawo dan ta ga kwana biyu abin kirki yake ji. Khalifa ne ya karaso kusa da ita, ya ja hannunta ya karasa da ita ciki, yana ta washe baki ya ce, Hajiya momi, Alhaji Muhammadu Usman Usaini ne ya gyara miki ɗaki, ni kuma na gyara miki wardrobe. Ta ce, Madu? Auta ya ce, shi mana. Sosai ta ji daɗi kuma ta yi mamaki, haka ta dinga saka musu albarka ga baki ɗaya. A ranar Sauda ce ta tare shi da mita bayan ya gama cin abinci. Ni sai gobe za a kana kayan gadon ne? Ya kalle ta, gado kuma? I, ai na ga an canja wa momi gado. Cikin halin koyin kula ya ce, o ai ba ni na canja mata ba, Amadu ne ya saya mata. Ta bata rai tana so ta yi magana, amma da ta ga ya bata rai ta san da abin da za ta faɗa zai iya gaya mata mai ciwo. Dan ta ga yanzu baya shayin gaya mata magana ko yaya ne. Shikenan, ina ta kallon ana yin abu amma sai a ce mun yara ne suke, ni ma Allah ya raya min nawa. Ya ce amin. Miƙewa ta tafar wajen kafin ya gaya mata bakar magana. Haka rayuwa ta ci gaba a gidan Usman, ba wai Sauda ta daina fitina ba ne, amma dai ta yi sauƙi sosai. Yawancin lokuta ma sai dai ya tsaya akan abban. Shi ko yanzu idan ya ga za ta daga mashi hankali sai kawai ya mata yaji. Ba zai kai wa momi kwananta ba, sai dai kawai ya siyo abincinsa a waje kuma ya kulle ɗakinsa. Har sai ta gaji dan kanta ta nemi shiri sai su shirya. Haka kowa ya hakura da ita saboda Hausawa sun ce hali zanen dutse. Duk sallah zai yi musu kaya kala uku ita da momi, sannan baba da Ahmad za su yi wa momi kaya masu tsada. Kowa kowa ɗaya, yayin da su kuma Sumar da Salim za su siyo mata takalmi da jaka masu kyau, masu tsada da mayafai irin wanda ake yayi. Haka shi ma abban za su yi mishi ɗinki. Sai da momi ta da gaske da su sannan suke haɗawa da babba ƙarami, shi ma su yi mishi kayan sallah. Duk sallah da fushin Sauda take yin ta saboda ita gani take yi kamar kawai wayo ake mata. A ba momi kaya da suka fi nata. Gashi abban yana ƙara bata haushi idan yaran suka yi masa dinki. Ya dinga rawar kai kenan yana yaban yaran har sai ya bata haushi. Haka ma da babbar sallah bayan an gama raba naman za a yanka ragon Madu a shige da shi wajen momi. Tana ji tana gani. Kusan duk wani abu da take burin mallaka tana zaune sai dai ta gan shi a wajen Rabi.
In ba a yi haka ba, to sai dai abban ya sai biyu ya ba wa kowa ɗaiɗai idan shi zai yi musu. Ta ki kuma ta gane ta kawar da kanta daga kan Rabin, na haka take yawan zama cikin damuwa. Gashi ta gama karatu, Rizal ya fito, har ta yi bautar kasa a makarantar 'yan mata da ke kusa da su. Sai dai kirikiri abba ya hana ta aiki. Ya gaya mata shi ba zai juri fita kullum ba. In tana so sai dai ta fara, sai dai ta jajari ta samu wani abin da za ta dinga sayarwa. Ta zata za ta iya canja mishi ra'ayi, don haka ta cinye kuɗin da ya bata wanda ya ce ta jajari. Burinta ita kawai ta yi aiki. Ita ma Rabin ba ni na bata jari ba, da kanta ta nema. Har yanzu babu ko ɗari na a kasuwancinta. Ke ma idan kika samu kika fara, to zan ƙara miki naki, tunda dai wanda na dan baki kin riga kin cinye, to babu ruwana. Haka dai rayuwa ta ci gaba. Bangaren Zulaiha da yake lokacin da tana bautar ƙasa tana samun ɗan kuɗin kashewarta da gwamnati take ba su, to abubuwa sun zo mata da sauƙi, domin ko babban nata ma baya wani damuwa da auren, saboda yanzu tana ba da kuɗin cefane a gidan, har shi ma tana ba shi na kashewa. Ita masa a hankalinta a kwance. Bayan ta gama bautar ƙasa ne matsaloli suka yi ta kunnowa, dan a lokacin babu kuɗi kuma bata samu aiki ba, don haka nan baban nata ya ta sa sa gaba ita da Sa'a. Ga mutanen gari suna cewa ta zama uwar mata, ko saurayi babu. Mahaifinta ne bawa limamin garin ya ta sadaka, amma kafin bikin ya haɗu da hatsari ya gamu da shanyewar barin jiki. Don haka aka haƙura da auren. A haka sai da ta shekara 3 a gida. Fatiya da Zahara har sun haihu, sannan kwatsam ta samu aiki a nan FCE Bichi, aka ɗauke ta a academic staff. Bata shekara da fara aiki ba ta haɗu da mijin aure. Ta samu miji lecturer ne a makarantar, yana da mata biyu, da Zulaihan zai yi ta uku. Nan da nan aka yi biki irin wanda suke so, don ya saka musu kuɗi. Amarya ta tare a gidanta na miji, yayin da sauran matan nasa suke cikin Kano. Rabi ce a zaune a kan teburin karatun da yake ɗakinta, tana shigar da cinikin da aka yi na zannuwan gado da turare na wannan watan. Tsakanin zannuwan gado, turaruka da kuma bana, ta sayar da kaya na wajen naira 300,000 a watan. Dan yanzu kaya har Abuja take aika da su, Fatiya da kuma Umi yar gidan Baraka suna sayar mata. Ta ajiye biron ta kalli total ɗin tana yi wa Allah godiya. Ba ta son kishiya, amma zuwa yanzu za ta iya cewa kishiya ta zamar mata alkhairi kuma madubin kuma mabudin ido. Da ba su samu wannan matsalar da abban ba har ya kore ta, da yanzu ta san tana nan ba ta komai sai fada da kishiya. Amma yanzu ga kasuwancinta kuma ga gidan hayarta da duk shekara ana karɓa mata 300,000. Gashi tana zuwa Islamiyya tana ci gaba da karo ilimi. Kasafin da Sauda ta mata na yawon bariki kuma sai ya sa aka ƙara sanin ta unguwar, saboda yadda aka dinga nuna ta. Da abin ya wuce kuma sai ya zama mutane da yawa unguwar sun zama kwastoma ɗinta, musamman na turare da humra. Su kansu yaran sai yanzu ta gane yadda suke santa, suke tattalin farin cikinta. Kuma shi ma abban sai dai kawai ta ce alhamdulillahi, domin tun bayan wannan rigima abubuwa suka yi musu sauƙi. Tana kallon sa, idan matarsa ta barkice masa zai ta hukuncinsa shi kaɗai, don wani lokacin ma ba ta ko tambayarsa damuwarsa. Domin wannan tsakaninsa ne da matar shi, ba da ita ba ne. Ita sai dai ta ce alhamdulillah a yanzu. To masu sauraro, alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen wannan karatun littafin na mai suna A Dalilin Kishiya. Da fatan yan uwana mata mun faɗakantu, mun wazantu da wannan labari da muka kawo muku. Da fatan kuma Allah ya sa mu dace. In Allah ya jarabce mu da zaman kishiya, Allah ya haɗa mu da tagari. Wasu za su iya cewa me yasa labarin ya tsaya a nan? To labari dai duk inda ake so ya je ya je, domin dama labarin nan kar ku manta ba kagaggen labari ba ne, labari ne wanda yake a gaske. A gaske ne ya faru. To kun ga rayuwar gidan Rabi da labarin zaman kishin ta aka kawo. Kuma alhamdulillah a yanzu dai za a ce Rabi alhamdulillah tsakaninta da mijinta da kuma 'ya'yanta. Ita kuwa Sauda to sai a ce Allah ya ƙara shirya ta ta gane. Da fatan duk inda labarin na ake so ya kai dai ya je. Ina matuƙar miƙa godiya ga jinjina ga masoya duk inda suke masu sauraron wannan channel ɗin da yi mana fatan alkhairi.
Ni ma ina muku fatan alkhairi da fatan Allah ya bar zumunci. Ni ce tawo kamar kullum Mama Halim nake cewa sai Allah ya sake sada mu a lokaci na gaba.